Alhaji Gazzali Miko.
Eh, mai girma KB International, maganin kuka na.
Wai ka san me ake ta faɗa, Alhaji Gazzali Miko?
A.
Mutane ne wai suke ta magana, amma fa ba mutane wai 'yan social media ba. Wai irin bidiyoyin nan da muke yi, wai muna ɗora a kan Facebook ne, wai muna samun kuɗi. Sai na ce su kwantar da hankalinsu, mu fa har yanzu da Facebook ɗin nawa da naka da nawa gaba ɗaya babu monetization a kai.
Wallahi tallahi.
Su kwantar da hankalinsu, kuɗi ne za a samu kuɗi.
In Allah da za mu samu kuɗi. Mu Facebook ɗin ma inda ka san mu gabaki ɗaya ma mun rasa ma me muka yi musu. Sun buɗe wa kowa a Najeriya amma ban da mu. Wannan magana da suke cewa an buɗe mana, wallahi ba a buɗe mana ba.
A wai Ubangiji Allah ya sa a buɗe mana monetization ɗin mu. Mutum in muka zo za mu ɗaga waya ya hana mu.
To ke bi fa manyan ma fa sun ma fi kallon social media ba fa, sun ma fi son social media fa. Mu social media dole sai mun yi ta, ko muna samun kuɗi ko ba ma samun. Wai yanzu a harkar samun kuɗin ma sai wani ya maka baƙin ciki.
A to haka aka ce wai Facebook ɗinka da nawa akwai monetization, a iya wata muna cire dala 6,000, 7,000. Na ce babu dai, amma muna sa ran Facebook za su ba
Wallahi. Muna cire dala 6,000 wajen miliyan 10. To muna cire miliyan 10 ma akwai wani wanda ya sai zage mu ma mu ƙyale shi ne? Ai duk ranar da aka sake muka fara cire miliyan 10 ma, Miliyan 20, wallahi duk wanda ya zage ni sai na kulle shi.
miliyan 20.
Shine gaskiyar magana. A yanzu dai za ku ta zagin mu, mun haƙura mun bar ku da Allah. Amma in dai ne kuɗi, faɗa da mai kuɗi ba kyau fa.
Wallahi Gazali, a ce muna ɗaukar dala 10,000, dala 15,000 a Facebook. Ni dai wallahi ba zan biya wani mai faɗa ba. Akan me?
Wallahi tallahi duk wanda ya zage ni sai na kulle.
Ina da kuɗi zan tsaya